Ƙungiyar kare haƙƙin musulmai ta Najeriya MURIC ta shawarci sojojin ƙasar da kada su kuskura su yi koyi da takwarorinsu na Gabon wajen yin juyin mulki. Wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Farfesa Ishaq Akintola ya fitar ta ce duk da ba sa jin daɗin salon da iyalan Bongo ke bi wajen shugabantar ƙasar Gabon da ma wasu ƙasashen Afirka, amma suna alawadai da juyin mulkin ƙasar. Da safiyar Laraba ne da sojojin ƙasar Gabon suka sanar da yin juyin mulki ba tare da zubar da jini ba bayan sun kifar da gwamnatin shugaban ƙasa Ali Bongo tare da yi masa ɗaurin talala da shi da ɗansa. Dalilin da ya sa MURIC ta shawarci sojojin Najeriya da ci gaba da nisantar kansu daga siyasa, sannan su yi watsi da yunkurin ziga su da ake yi domin su kitsa juyin mulki a Najeriya. Ya ce sojojin Najeriya na da ƙwarewa sosai, kuma al'ummar ƙasar na alfahari da su saboda ƙwarewar tasu. Farfesa Ishaq Akintola ya kuma ce yanzu haka sojojin na fama da rikice-rikice irin na ta'addanci da sauran rigingimu da bai kamata su ƙara da na siyasa ba a yanzu. Juyin mulkin da ke faruwa a wasu ƙasashen Afirka a baya-bayan nan dai ya sa wasu ƙasashen Afirkan ɗaukar matakai domin kare afkuwar hakan a ƙasashensu. Dalilin da ya sa ƙasashen Rwanda da Kamaru yin garan bawul ga sojojin ƙasar tare da yi wa wasu ritaya, bayan da sojoji a ƙasar Gabon suka kifar da gwamnatin demokuraɗiyya ta Ali Bongo kwanaki bayan hamɓarar da ta shugaba Muhammad Bazoum a jamhuriyar Nijar.